Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan fitattun mutane guda biyu, wato jarumi Adam A. Zango da kuma shahararren mawaƙi wato Nura M. Inuwa. Dalilin da yasa za mu yi maganganu akan wayannan fitattun mutane ba komai ne yasa ba sai wasu muhimman maganganu da suke ta yawo a faɗin duniya, inda wasu da yawa suke ta zazzagin babban jarumi Adam A. Zango, inda wasu da yawa suke ta gaggaya mishi maganganun da ba su dace ba, wasu kuma da yawa suke nuna mishi kyara da tsana da hantara da dai abubuwan da ba su dace ba. Mutane da yawa suna nuna wa jarumi Adam A. Zango ƙiyayya ta kowace fuska, amma kuma mafi mutane da yawa wasu kuma suna nuna wa jarumi Adam A. Zango soyayya ta kowace fuska. Jarumi Adam A. Zango ya yi bincike iya tunaninsa, ya kasa gane menene damuwarsa, kuma ya kasa gane me isa mutane suke nuna mishi ƙiyayya ta kowace fuska kuma ta kowane gefe. Jarumi Adam A. Zango yana cikin wani hali yanda ya kasa bambance masoyinsa da kuma maƙiyinsa. Domin a kwanakin baya da Isa ya yi tunani, ya zauna ya yi tunani da kansa, ya gano cewa ba dukkanin wani yaro da ya ɗauko a cikin ƙanƙanin lokaci za ku ga sun samu matsala. Shin menene isa nake samun matsala da babban yaro na ko kuma ƙaramin yaro na, a ce duk yaron da na ɗauko sai mu samu matsala da shi? Menene yasa hakan yake ta faruwa? Menene kuma yasa bana taɓa samun nasarori a ɓangaren rayuwana, musamman ma ta ɓangaren manya-manyan yarana? Ba zan iya cewa ga adadin yaran da na yi a faɗin rayuwana ba, kuma ba zan iya cewa ga adadin yaran da na yi faɗa da su ba. Na yi yara daban-daban, kuma duk yaron da na ɗauko na shigo da shi cikin masana'antar shirya fina-finai za ku ga ya samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma burinsa zai cika. Kuma kowane irin buri ne nakan yi ƙoƙari na cika mishi burinsa. A iya tunanina ba na taɓa yarda na yi wa yarana abubuwan da ba su dace ba. Nakan bai wa yarana dukkanin wani 'yanci da suke so. Nakan ba su kuɗaɗen da za su yi amfani da su, nakan siya musu wayoyin da za su yi amfani da su, nakan yi musu sutura har izuwa takalmi, wando, riga, kai hatta belet da agogon da mutum zai ɗaura ko kuma hular da mutum zai sa a kansa. Uwa uba kuwa abinci babu ƙaƙƙautawa ta kowace fuska, nakan saka musu fuskar da za su samu su ci abincin da suke so. Kuma yarona bai taɓa kawo min kukan da na kasa magance mishi matsala ba. Nakan yi wa yarana dukkanin abin da suke so. Shin menene isa nake yawan samun matsatsalu kuma nake yawan samun damuwa ta ɓangaren yarana? Wannan abin yana matuƙar damuna kuma abu ne yana matuƙar sosa min zuciyana. Haka ne yasa nake roƙon addu'o'i ta kowane gefe, musamman ma ga ɓangaren masoyana, su taya ni da addu'a domin na gane menene matsalar rayuwana. Na sani da cewa ina da masoya ta ko'ina, kuma tabbas idan har mutum yana jin waƙar Hausa ko kuma yana kallon fim ɗin Hausa, to tabbas ya san wane ne Adam A. Zango. Na samu nasarori ta ɓangarorika daban-daban, kuma na samu ɗaukaka da suna da fasaha da baiwa daban-daban, ma'ana kala daban-daban ta kowace fuska kuma ta kowace siga. Ina da mutane ta kowace ƙasa, kuma ina da mutane ta ko'ina, ina da mutane a kowace ƙasa. Musamman ma maƙwabtan ƙasashenmu, wato Nijar, Kamaru, Ghana, Libya da dai sauransu. Ina da masoya ta ko'ina, musamman ma a nan gida Najeriya. Amma babban abin da yake damuna a nan shine na kasa gane wane ne ainihin gundarin masoyina. A kwanakin baya ba irin maganganun da ba a gaya min ba kan cewa ina da auri saki. Me yasa ake ce min ina da auri saki? Mutane nawa ne sukan auri mata da yawa kuma su sake su a cikin ƙanƙanin lokaci? Menene isa ni dan na auri matata na sake ta a dinga yi min mummunan zato? Me isa ba za a yi min uzuri ba? Me yasa kuma ba za a tambaye ni menene yasa muke rabuwa ba? Sai dai kawai a dinga ɗaukar zance ana yawo da ni ta kowace fuska, kuma akan gaggaya min maganganun da suka dace da waɗanda ba su dace ba. Shin yaushe zan sami 'yancin kaina? Su mata da kuka gansu, mata iyayenmu ne, kuma tabbas kamar yadda wasu mutanen suke cewa hankalin mace da hankalin ɗa namiji ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Mace za ta iya yi ma abu bisa wasa, abin zai matuƙar ƙona ma rai, zai matuƙar ɓata ma rai. Amma a hakan za ka jure shi, ka danne hakan. Amma kai idan ka yi mata, to fa tabbas ka sani cewa idan ranka ya yi dubu sai ya ɓaci, domin ba za ta taɓa ma uzuri akan hakan ba. Na sha ganin hakan ba su ɗaya ba ba su biyu ba, kuma na so na magance irin wannan matsalolin, amma ina, hakan ya ƙi magantuwa. Kamar inda Wasu masu iya magana suke cewa mai ɗaki shi kaɗai ya san inda yake mai yayyo. Tabbas wannan magana haka take. Mai ɗaki shi kaɗai ya san inda yake mai yayyo. Shi yasa dukkanin wasu abubuwa nawa nake so na warware su, kuma masoyana ina matuƙar roƙonku kuma ina matuƙar jinjina a gare ku. Haka zalika ina.